Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun yi fatali da buƙatar ECOWAS ta su bar mulki. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waru da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Sojojin da suka jagoranci kifar da mulkin shugaba Muhammad Bazoum na ƙasar Nijar sun yi watsi da buƙatar ECOWAS na su bar mulki. Sojojin sun gargaɗi ƙungiyar ECOWAS da ƙasashen yamma kan amfani da ƙarfin soja wajen kawar da su daga kan mulki. Ƙungiyar ECOWAS ta ba sojojin wa'adin kwanaki 7 da su bar mulki tare da mayar da shugaba Muhammad Bazoum kan kujerarsa. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yamma ta Afirka, ECOWAS, a ranar Lahadi a birnin Abuja ta ba wa sojojin da suka hambarar da gwamnatin Nijar kwanaki 7 wa'adi domin su ba wa Muhammad Bazoum kujerarsa ta mulki. Ƙungiyar ta ECOWAS ta kuma umarci sojojin da su gaggauta sakin shugaba Muhammad Bazoum tare da mayar da shi kan mukaminsa na shugaban ƙasar Nijar, kamar yadda ThisDay ta rawaito. Sai dai a wani martani da sojojin suka fitar, sun yi watsi da buƙatar ta ƙungiyar ECOWAS tare da jan kunnen ƙungiyar da kada ta yi tunani da ƙarfin soji. Sojojin sun ce a shirye suke da su kare ƙasarsu da haihuwa ga dukkan wanda zai iya kawo mata hari. A wani jawabi da sojojin suka fitar a gidan talabijin na ƙasar, sun yi gargaɗi kan yin amfani da ƙarfin soja a ƙasar. Kakakin sojojin da suka hambarar da mulkin a ƙasar, Kanal Abdurrahman, ya bayyana cewa manufar taron ƙungiyar ECOWAS shine amincewa da tsokanar ƙasar Nijar ta hanyar amfani da ƙarfin soja tare da haɗin gwiwa da sauran ƙasashen Afirka waɗanda ba membobin ECOWAS ba da kuma ƙasashen yamma. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.